Shugaba Tinubu zai halarci taron ƙungiyar AU karo na biyar a birnin Nairobi. Rundunar sojojin saman Najeriya ta kafa kwamitin bincike domin gano musabbabin hatsarin jirgin horar da dakarunta. An kuɓutar da wasu mutane tara da aka yi garkuwa da su a jihar Zamfara. Suna ƙasashen ƙetare, za a je da kotun ICC ta tabbatar da cewar tsohon jagoran Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo zai biya diyar miliyan 30. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Asabar cin ƙarshen mako da take zama 27 ga watan Zulhijja shekara 1444 bayan hijira tafiyayyen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 15 ga watan Yuli na shekarar 2023 miladiya. An kafa kwamitin bincike domin gano musabbabin hatsarin jirgin saman horar da dakarun sojojin saman Najeriya. Jirgin da ya hatsari ne a wani atisaye na yau da kullum a garin Maiduguri, a garin Makurdi na jihar Benue da yammacin jiya Juma'a. Babban hafsan sojojin saman Air Vice Marshal Hassan Abubakar ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da daraktan hulɗar jama'a da yaɗa labarai na rundunar sojin saman Najeriya, Air Commodore Edward Gabriel, ya fitar. Gabriel ya bayyana cewar matukan jirgin guda biyu da ke cikin sun tsira da rayukansu bayan da suka yi nasarar ficewa daga cikin jirgin, kuma ba a rasa rai ko kuma asarar dukiya kusa da yankin da hatsarin ya faru ba. Kakakin rundunar sojojin saman ya kara da cewar a halin yanzu matuka jirgin guda biyu suna ƙarƙashin kulawar likitoci a asibitin sojoji da ke birnin Maiduguri a jihar Borno. A yau ne shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu zai tashi zuwa birnin Nairobi na ƙasar Kenya domin halartar taron koli na tsakiyar shekara na Ƙungiyar Tarayyar Afirka AU karo na biyar. Tinubu dai zai bi sauran shugabanni na ƙasashe da gwamnatoci da ministoci na harkokin waje na ƙasashe mambobin ƙungiyar ta AU da kuma manyan baki da za su taru da za a gudanar da taron ranar 16 ga watan da muke ciki a gobe kenan. A cewar mai magana da yawun shugaban ƙasar Dele Alake a cikin wata sanarwa da ya fitar, Bola Tinubu zai gabatar da rahoto a matsayin haɗewar yankin ECOWAS, inda kuma gabatarwar tasa za ta zama a matsayin wani wata manufa ta zurfafa haɗin kai ta hanyar kasuwanci da shige da ficen jama'a da 'yancin zuba jari da kuma ababen more rayuwa da tabbatar da zaman lafiya da tsaro da kwanciyar hankali a faɗin yankin. Gwamnatin da ta shuɗe a jihar Kano ta bayyana cewa kamata ya gwamnatin jam'iyyar NNPP ta yi nazari akan manufofin tsarin ilimi kyauta kafin ta yi suka a kai. Idan za a yi tunawa dai, kwamishinan ilimi na jihar Kano Honorable Umar Haruna Doguwa ya caccaki gwamnatin da ta gabata akan tsarin ilimin firamare da na sakandare kyauta kuma wajibi, wanda ya bayyana a matsayin mara inganci. Doguwa ya nuni da cewar a wata makarantar sakandaren 'yan mata ta Arabiya da ke Tumfafi a karamar hukumar Dawakin Tofa akwai cunkoson ɗalibai a ajuzuwa kuma suna zaune ne a ƙasa da kuma rashin kayayyakin aiki. Sai dai a martanin da tsohon kwamishinan ilimi na jihar Kano Muhammad Musa Kiru ya fitar ta cikin wata sanarwa, ya bayyana cewar kirarin da gwamnatin mai shi take yi abu ne na ban mamaki. Matafiya masu fita waje a Najeriya na iya nema kuma su samu ingantattun katina daga kafin cutar COVID-19 a cikin ƙasa da sa'a ɗaya zuwa wani lokaci ba tare da an tabbatar da an yi musu rigakafin cutar ba. Almandanar da ke tattare da bayar da shaidar rigakafin cutar ta corona na ci gaba da karuwa a faɗin ƙasar nan, kuma ma'aikatan lafiya da dama sun samu kuɗi daga wannan muguwar sana'a. Wannan ne dai jigon rahoton mu na musamman na wannan mako, inda wakilin mu Kolawole Omoni ya tattauna da masana da ke bayyana cewa wannan al'amari ba wai kawai ɓata sunan ƙasa ba ne, har ma yana zama barazana ga harkokin kiwon lafiya. Ga Kamaluddin Muhammad da fassarar rahoton.
Alemeke Bright jagora ne na 'yan cuwa-cuwa a cibiyar lafiya da ke filin tashi da saukar jirgin saman ƙasa da ƙasa na Murtala Muhammad da ke Legas. Bright ya karɓi naira 15,000 a hannun wakilinmu, inda ya samar masa da katin COVID cikin ƙasa da mintuna 30.
Idan ka karɓa, za ka iya tafiya da shi a ranar. Aikinmu ne yanzu, kuma mun san yadda muke lissafawa ta baya. Sai dai ka faɗa wani cewa baka karɓa ba, wanda shi kuma katin zai nuna cewa ka karɓa ɗin, kuma idan aka sa a na'ura, bayananka za su nuna.
A Abin mamaki shine da aka ɗora lambar ta QR code, bayanansa sun bayyana a rumbun ajiya na hukumar kula da lafiya matakin farko ta ƙasa. Matafiya irin su Agboyi Peter na daga cikin irin mutanen da Bright ke burin samu. Shi ma Peter ya samu katin COVID-19 a hannun Bright don gujewa damuwa daga jami'an filin jirgin sama.
Cewa suka yi sai na biya ₦100,000, amma bayan an kai ruwa rana, 20,000 ce ta raba ni da su.
Yawancin lokuta Bright na jiran masu buƙatar katin a ƙofar shiga cibiyar lafiya ta PHS, inda yake gamsar da su da cewa ba sai sun yi rigakafin ba. Da aka tuntuɓi shugaban cibiyar lafiya matakin farko da ke filin jirgin saman Lagos, Dr. Amide Ogu, ya ce shi kwata-kwatanta bai san Bright ba. Ya ƙara da cewa yanzu mutane sun rage yin rigakafin COVID-19 a cibiyar sakamakon sassauta yin allurar ta COVID-19 da gwamnatin ƙasar nan ta yi.
Muna yi ranakun Talata da Alhamis, amma saboda rashin jama'a muka mai da shi ranar Alhamis kawai, duk da adadin ya karu, amma ba wani yawa ba, bai fi mutum 3 zuwa 10 ba.
Dr. Ogu bai san cewa ana yin sabuzarce da masu buƙatar yin allura a cibiyar da yake jagoranta ba zuwa wata cibiyar lafiya matakin farko da ke Mafuloku da ke da kimanin kilomita 10 tsakaninsa da cibiyar, inda Mr. Bright da shi da mutanensa ke ba da kati ba tare da yin allura ba. Har ila yau ana gudanar da hada-hadar katin na COVID-19 sosai a Fatakwal, babban birnin jihar Rivers. Duk da cewa an dakatar da dokar tilasta allurar rigakafin a filin jirgin saman ƙasa da ƙasa da ke can, amma yawancin kamfanonin mai na ƙasa da ƙasa na sanya dokar nuna katin, kamar yadda wata mai yin allurar rigakafin Esther ta yi bayani.
Ina da dubban mutane da suka bar ƙasar nan da yawan su ba su yi rigakafin ba, saboda haka mun san yadda muke yin abubuwan nan.
Esther ba ta yin allurar rigakafin, sai dai takan karɓi na goro ta bada katin. Ta danganta matakin da gazawar gwamnatin tarayya wajen biyan ta alawus alawus ɗinta.
Manya na danne mana haƙoƙinmu, saboda haka ɗaya daga cikin ma'aikatan sun daina aiki.
Zainab Umar da ke cibiyar lafiya ta Gwagwalada a birnin tarayyar Abuja, ita ma ta ce ba a biyan su alawus alawus ɗinsu.
Wanda ba su biya ba na ƙarshe ya kai tsawon watanni 6, ko a lokacin da muka fara aikin ma ba ko da yaushe suke biya ba.
Inda ta nemi wakilinmu da ya bata ₦10,000 ta bashi katin nan take. Haka take a cibiyoyin lafiya da ke nan Kano. A asibitin Kuroda wani jami'i Ahmad Sani ya ce a bashi ₦10,000 ya samar da katin ba tare da yin allurar ba.
Idan ka shirya, kawai ka biya 10,000 ka jira nan da minti 30 ko awa ɗaya.
Mahajjata da dama da ke zuwa ƙasar Saudiya na karɓan katin ba tare da yin allurar ba.
Ba ma sa allurar. Kawai cewa da mu biya kuɗi kawai ba mu kati. Agent ɗin sai muka ba shi passport ɗin, sai da information ɗin mu kawai a ciki ya cike six da muka ba shi.
Minti 2 ya iya an rubuta mu an baka. Ba inda ake tambayar katin corona ko 10 ban tawara ba, amma ana ba su yan 5,000, 3,000, 2,000 a wanda mutum ya niyya.
Ko da aka tuntuɓi jami'in rigakafi a nan Kano, Dr. Shehu Abdullahi Muhammad, ya danganta rashin gaskiyar da cuwacuwar da ake samu da gazawa wajen tursasa bin doka.
A lokacin da aka fara wannan almundahanar, shalkwatar hukumar ta kafa wani kwamiti wanda ni ne sakataren a nan Kano, kuma mun yi aiki da hukumar DSS inda muka yi nasarar kama mutane da dama. Da yawa mun samu ma'aikatanmu ne na lafiya.
Ya bayyana yadda wasu daga cikin jami'an rigakafi ke zubar da ruwan maganin da ba yi amfani da su ba.
Duka allurar rigakafin COVID-19 dole ne a yi amfani da su cikin awanni bayan an buɗe su. A kowane kwali akwai rukunin alluran na lokaci-lokaci, saboda haka suna iya karewa ko da ba su yi amfani da allurar ba da ke ciki ba. Saboda haka za su baka kati ba tare da an maka allurar ba, kuma katin naka ya tafi daidai da adadin allurar da aka yi amfani da su.
An ɗora wa hukumar lafiya matakin farko ta ƙasa alhakin kula da allurar rigakafin a duk faɗin ƙasar nan. Dukkanin ƙoƙarin jin ta bakin babban daraktan ta Dr. Faisal Shu'aibu tsawon watanni 3 abin ya ci tura. Da aka tuntuɓi wata ƙwararriyar likita a asibitin koyarwa na Lagos, Dr. Aleru Robert, ta ce duk da cewa cutar ta COVID-19 ta lafa, amma har yanzu yin allurar rigakafin na da matuƙar muhimmanci.
Yiwuwar kamuwa da cutar COVID-19 ɗaya ne. Bambancin idan har an yi maka rigakafin kamuwa da cutar, to zai kare ka ne daga kamuwa daga sauran cututtuka.
Ta nuna damuwar ta kan yadda ake samun katin ta bayan fage, tana mai cewa yin hakan ka iya kawo cikas wajen daƙile wannan annobar da ma wadda ka iya tasowa a nan gaba.
To a gaida Kamaluddin Muhammad da fasar rahoton Kolawole Imoni. Za a iya liƙawa shafukan na sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1 domin a yi tsokaci. A nan kuwa, dakarun Operation Hadarin Daji sun ceto waɗansu mutane tara da aka yi garkuwa da su a ƙaramar hukumar Bukkuyum ta jihar Zamfara. Bayanai da sun bayyana cewa sojojin, yayin da suke gudanar da sintirinsu na yau da kullum da kuma ba da kariya ga manoma a gonakinsu a ranar Juma'a, sun kai ɗaukin gaggawa ga wani hari da aka kai ƙauyen Mai Lere da ke ƙaramar huku da ke gundumar Gwashi a yankin Bukkuyum. Wata majiyar sojoji dai ta buƙaci a sake sunanta ta faɗa wa kafafen yaɗa labarai na cikin gida cewa sojojin sun yi gaggawar zuwa wurin da al'amarin ya faru, yadda kuma sojojin suka yi artabu da 'yan bindigar, yayin da hakan ya tilasta wa 'yan bindigar tserewa, suka yi watsi da mutanen da suka yi garkuwa da su. An da ya samu nasarar miƙa waɗanda abin ya shafa ga iyalansu da sauran dangi. Ana shan labaran daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. To ana ma iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula. Yanzu labarin zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta tabbatar da ba da diyyar fiye da dala Amurka miliyan 30 ga dubban mutane da yaƙin jagoran Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo mai suna Bosco ya ritsa da su. An kira dai Ntaganda da saboda mulkin na ta'addanci a cikin babbar ƙasar ta Afirka tun a farkon shekarun 2000. Rahotanni sun bayyana cewa dai an ɗaure jagoran ƙasar shekara 30 a shekara ta 2019 saboda laifukan yaƙi da cin zarafin bani adama. Bayan haka ne dai alƙalan kotun suka bayar da cika bayyana cewar dole zai bayar da diyar dala Amurka miliyan 30.3, kwatankwacin euro miliyan 27. Amma dai a bara sun ba da umarnin cewar a saki dubban, wato a sake duba al'amarin, yadda suka ci bayyana cewar ba a san adadin mutanen da abin ya shafa ba. Kotun da ke birnin Hague dai, a cikin wata sanarwa da aka fitar ranar Juma'a, ta ce majalisar ta umarci ta ce ta amince da cewar tsohon jagoran ƙasar ta Jamhuriyar Congo zai biya diyar dala miliyan 31.3, ciki har da tsofaffi da ƙananan yara da abin ya shafa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To babban bankin Najeriya CBN ya ce gwamnatin tarayya ta ciyo bashin naira triliyan 1.83 ta wasu hanyoyi na ci gaba na cikin gida a farkon zangon farko na shekarar 2023. Hanyoyin dai da ake amfani da su, wanda CBN yake ba da lamani yana amfani da su ne wajen ba da tallafi ga gwamnatin tarayya a lokutan da ta gaza ta fuskar kasafin kuɗinta, domin ba da kure-kure kasafin kuɗi bisa ga wasu iyakakkun dokoki waɗanda aka gindaya. Yanzu haka dai wannan kuɗi da ya kai naira triliyan 1 da biliyan 83, an tabbatar da cewar ya ƙara yawan bashin da bankin ƙasa CBN din ya baiwa gwamnatin tarayya zuwa naira triliyan 23 da biliyan 53 a watan Disambar 2022, yadda yanzu haka jimillar bashin ya kai naira triliyan 25 da ɗigo 36 a watan Maris na shekarar 2023. Adadin ya kasance bisa ga bayanan wucin gadi daga bankin na ƙasa CBN a cikin ƙididdiga da ke fitarwa ta zango-zango.
Za ku saurari labarin wasanni.
To Novak Djokovic zai yi ƙoƙarin lashe kambun Wimbledon karo na biyar a jere a gobe tare da ɗan wasa Carlos, ɗan wasan da yake fafutuka domin ganin ya kamo matakinsa a yanzu. Djokovic dai zai kara da Alcaraz a karo na uku a rayuwarsa, kuma a karon farko a wasan ƙarshe na Grand Slam. Alcaraz dai, wanda ya kasance a kan gaba a cikin jerin 'yan wasa da ke gwabzawa, ya yi rashin nasara a hannun Djokovic a kara wasu ɗaya tilo da suka yi ta Grand Slam. Djokovic dai ya doke ɗan wasan na Spaniya ne a wasanni guda huɗu na gasar French Open ta 2023.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
To a rana irin ta yau ɗin 15 ga watan Yuli a shekara ta 1998 gwamnatin mulkin sojan Najeriya ta bayar da umarni a saki akalla mutane 400 da aka tsare a gidan yari a ƙarƙashin mulkin marigayi Janar Sani Abacha. Haka kuma a irin wannan rana ta 2015 tsohon gwamnan jihar Benue Samuel Ortom ya gargaɗi wanda ya bayyana a matsayin masu neman maza akan su cewa jihar, yana mai yin gargaɗin cewar gwamnatinsa ba za ta ƙyale dukkanin waɗanda aka kama da yin luwaɗi ba. To mai sauraro, da aka maka kawo ƙarshen labaran na barkar asuba a wannan safiya, amma kafin mai salama, tun da farko an ji cewa Shugaba Bola Tinubu zai halarci taron ƙungiyar AU karo na biyar. Rundunar sojojin saman Najeriya kuwa ta kafa kwamitin bincike domin gano musabbabin hatsarin jirgin horas da dakarunta. Sannan an ci cewa an kuɓutar da waɗansu mutane tara da aka yi garkuwa da su a ƙaramar hukumar Bukkuyum da ke jihar Zamfara. Haƙi tare kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta tabbatar da biyan sama da dala miliyan 31 a shari'ar tsohon jagoran Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Ruwa gatan bado, ruwa gatan bado, karin magana kenan a wannan rana ta Asabar. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, Sandra Kaura ta tsara labaran kamar yadda aka ji, sai Kamaluddin Muhammad da ke riƙe da zangon barka da safiya na ƙarshen makon Asabar. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za a kasance lafiya.